Baya baya sallah, a baya baya sallah, eh, wato a da baya sallah, kuma ya aikata mummunan ayyuka iri-iri da makamantansu. Yanzu ya tuba, wasu ya zo an sake bashi kalmar shahada. Ai dan ka aikata laifi, mutuƙar ba da kai ba, aikata laifuffuka, zina, sata, luwaɗi, duka da sauransu, da fashi, duka waɗannan ba sai an canza maka kalmar shahada ba. Sai idan ridda kai ka fita musulunci, to shine ake son ka dawo musulunci. Ka ƙaryata wani abin da ya zama tilas a yadda da shi, kamar manzanni ko lahira ko mala'iku, rukunan musulunci, ko abubuwan da yake sananne a musulunci, kowa ya yadda da shi, kai sai ka ce baka yadda da shi ba. Ko abin da kowa bai yadda da shi a musulunci ba, kai ka ce ka yadda da shi. To kaga wannan shine zai sa mutum ya yi ridda, sai an zo an sake jaddada masa akan wannan abin da ya karyata, a sake nanata masa shi, ya dawo ya ce ya yarda da shi. Ba ma kalmar shahada zai ba, iya wannan abin kadai zai dawo ya gyara wannan kuskuren, shine dawowa musulunci. Amma dan ka aikata sabo, kowane irin sabo ka aikata da tauhidinka, wannan sai dai kai tuba, kai nadama, kai istighfari, kai alkawari tsakaninka da Allah cewa ba za ka sake komawa ba. Wa shuruɗut tauba annadamu ala ma fata, ka yi nadama a bisa abin da ya gabata. Wani yatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka ma'asiyata fi sa'atiha, wa la yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, wa la yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. So ka yi ƙoƙari ka tuba, ka cika sharaɗin tuba, ka kuma nisanci inda ake aikata laifin, ka shiga cikin mutanen arziki, ka maye gurbin da karatun Ƙur'ani da addu'a da sana'a da zama cikin mutanen kirki da karatun musulunci.